Sannan Allah ta'ala ya yabi muminai da ba sa yin abubuwa guda uku. Yace wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda ba sa kiran Allah ko ba sa bautawa Allah tare da wani, wato ba sa shirka kenan. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba sa kashe ran da Allah ya haramta sai da gaskiya. Sai Allah ya ce wala yaznun, kuma ba sa zina. Wa man yaf'al zalika yalqa athama, wanda ko ya aikata haka to fa zai gamu da wato athaman. Sannan Allah ta'ala ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, sai dai ga matekunsu ko ga sadakansu da kuyanginsu, Allah ya ce a nan ba za a zarge su ba. Haka wannan aya ta buɗe wata ƙofa, ta toshe wata ƙofa, ta buɗe ƙofofi guda biyu. Cikin ƙofofin nan guda biyu kuma ɗaya ta kulle da kanta. Ƙofa guda biyu shine ƙofar aure da kuma ƙofar kuyangi. Waɗannan ƙofofin guda biyu su aka buɗe. Ɗaya ƙofar sai ta rufe da kanta, ita ce ƙofar kuyangi. Yanzu ba a samun kuyanga, amma dai aure na nan. Saboda haka sai ya rage ƙofa biyu shari'a ta buɗe kawai. Sai ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Ba za a zarge su ba in an gansu da matarsu ko an gansu da sadakarsu ko kuyangarsu. Amma a wasu ƙofofin kuma waɗanda mutum ya ƙetare, wa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun, wanda ya nemi wata hanya ko ma wace iri ce wanda ba wannan da shari'a ta kawo ba, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka.